Mafarki na gaba shine wannan mace ce mai tambayar ko? Kuke ba a rubuta ba. So kai tsaye dai, assalamu alaikum malam, mutum ne ya yi mafarki yana aski gashin kansa. Idan mutum bai kamar ya gan shi yana aske gashin kansa, idan ya ga aske gashin kan a wani guri ne kamar na ibada, to wannan ɗaukaka ce da albishir cewa Allah zai kai shi aikin hajji in ya gan shi a irin wannan guri. In kuma ya gan shi yana aske gashin kansa a matsayinsa na mutum wanda ya zama kamar mai iyali, yana aske gashin kansa, to kai tsaye wannan daraja ce za ta samu gare shi da ɗaukaka. In kuma mutum ne wanda an kasuwa ne shahararre, sai gan shi yana aske gashin kansa, to ana nuna masa cewa ya shirya, ya kula, yana ɗan wani sakaci a harkar kasuwancinsa, kuɗinsa zai samu matsala. In kuma mace ne ta yi mafarkin gata nan tana aske gashin kanta ita ma a waje na ibada irin aikin hajji ko wani abu, to alkhairi ne. Duka yana ginuwa a waccan ayar ta cikin suratul Fatihi, la tadkhulunna al-masjidil harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takafun. Ɗaukaka ce da buwaya a cikin al'umma. In kuma mutum ya zama kamar mace ce ta ga mijinta yana aske mata gashin kanta, to ta yi maza maza wajen addu'a, ba mamaki za ta iya rabuwa da wannan miji. Ta yi maza maza wajen addu'a. In kuma mutum ne mai sarauta, mai mukami, ya ga yana aske gashin kansa, to wannan shi ma masifa ne, ana nuna masa ba daɗewa za a cire shi daga wannan mulkin. Ya iya bakin ƙoƙari, in ma Allah zai roƙa ya dawwamar da shi akan kujerar ko wani abu ne gwargwado. A insha Allah kuma rabbi, wannan shine a taƙaice. A muna da uzuri, za mu haƙura haka.